A yanda lamuran siyasa ke ci gaba da ɗaukar ɗumi a zauren majalisar dattawa, wasu ƙungiyoyin fararen hula sun nemi shugaban majalisar Sanata Godswill Akpabio da ya yi murabus daga kan wannan matsayi sakamakon zarge-zargen da ake masa da ke da alaƙa da magudin zaɓe a shekara ta 2019. Ana ci gaba da tattaunawa kan zirarewar magoya baya da babbar jam'iyyar hamayya ta PDP ke fuskanta, gabar da jam'iyyun hamayya ke ci gaba da tattaunawa domin tunkarar jam'iyyar APC da kuma shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu. Wasu 'yan jam'iyyar APC jihar Jigawa sun shawarci gwamna Malam Umar Namadi da ya sallami duk kwamishinan da aka gano baya tallafa wa 'ya'yan jam'iyyar, gabar da wasu ke kokawa da rashin jika hantar makoshi. Waɗannan da ma wasu su za ku ji ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuya na wannan lokaci. Masu sauraro, Nura Garba ke muku barka da wannan lokaci, sannan mu da kasancewa da ku ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuya da ke bawa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakin su kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa ya ba su dama. Yayin da lamuran siyasa yake ci gaba da ɗaukar ɗumi a zauren majalisar dattawa, wasu fitattun ƙungiyoyin fararen hula sun nemi shugaban majalisar Sanata Godswill Akpabio da yi murabus sakamakon zarge-zargen da ake masa da ke da alaƙa da magudin zaɓe a shekara ta 2019. Waɗanda yana kunshe ne cikin wata haɗakar sanarwa da ƙungiyoyin suka fitar a ranar Litinin da ta gabata da ke kunshe da tarin tambayoyi kan zargin da ake wa shugaban majalisar da hannu a wancan magudin zaɓe. Ƙungiyoyin fararen hulan, ciki har da ƙungiyar nan da ke kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International da kuma ta kare kimar dimokuraɗiyya a Najeriya, sun ce bai kamata kotun ɗaukaka ƙara ta tabbatar da zargin da ake wa shugaban majalisar da hannu cikin magudin zaɓen da jami'in zaɓen kujerar sanata da ke wakiltar arewa maso yammacin jihar Akwa Ibom, Farfesa Peter Obon, dangane da laifukan karya dokokin zaɓe a shekara ta 2019. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC dai ta gurfanar da Farfesa Peter Obon sakamakon zarginsa da sauya sakamakon zaɓen sanatan, wanda kuma tuni kotun ɗaukar ƙarar ta yankewa farfesan hukuncin shekaru 4 a gidan gyaran hali da kuma taron naira 100,000 tun a shekara ta 2021. Sai da cewar waccan sanarwa, wannan magudin zaɓe shine ya bawa shugaban majalisar damar samun nasara a zaɓen shekara ta 2019, don haka suke neman Sanata Godswill Akpabio da ya sauka daga waccan kujera. Sai da wannan na zuwa ne kan gabar da ake ci gaba da tattaunawa kan zirarewar magoya baya da babbar jam'iyyar hamayya ta PDP ke fuskanta. Gabar da jam'iyyun hamayya ke ci gaba da tattaunawa domin tunkarar jam'iyyar APC da kuma shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu. Wannan iya cewa baya rasa nasaba da rigingimin cikin gida da ke damun jam'iyyar tun bayan farowarsa a yayin fitar da ɗan takarar shugaban ƙasa zaɓen shekara ta 2023, wanda Alhaji Atiku Abubakar Wazirin Adamawa ya samu nasara. A yan kwanakin nan ne dai jam'iyyar APC ta karɓi gwamnan jihar Delta da tsohon ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa, abinda ake gani ya zuwa yanzu ya buɗe ƙofar ci gaba da karɓar ƙarin wasu 'ya'yan jam'iyyar PDP, kamar yadda a kwanakin baya aka jiyo shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje na bayyanawa. Kuda yau Talata, bayan dawowar zaman majalisar dokoki ta ƙasa, ta karɓi ƙarin 'yan majalisu shida daga jam'iyyar PDP, yayin da ta karɓi ƙarin wasu guda biyu daga jam'iyyar hamayya ta Labour Party. Kudanen jihar Jigawa a iya cewa irin wancan sauyin shekara na ci gaba da kaɗawa, wanda koda a yau Talata majalisar dokokin jihar Jigawa ta karɓi takardar wakilin mazaɓar Fagam Honorable Yahaya Zakari da ke tabbatar da ficewarsa daga jam'iyyarsa ta PDP zuwa APC. Sai dai a cewar waccan wasiƙa, dan majalisar ya yi la'akari da irin ayyukan da gwamnatin APC ke samarwa a matsayin kaɗan daga cikin dalilansa na jingine jam'iyyarsa ta PDP, kamar yadda yake ƙarin bayani bayan gabatar da shi ga gwamna Malam Umar Namadi.
Na farko, tunda muka shigo jam'iyyar nan mun zo babu wani tsangwama, babu abin nan, dukkan wasu abubuwa haƙƙi da ake bai mai girma ake bai dan majalisa da kuma sifika. To gaskiya ne ma alhamdulillah, kamar yadda shi Right Honorable ya faɗa, gaskiya ba zan ce komai ba sai dai san barka. Kuma Duba da dukkan wasu manufofi da kuma alkhairan da mai girma gwamna yake kawowa sabuwar lungu, wanda baya bambantawa, tun lokacin da zo nake faɗa masa dukkan abubuwan da na zo na ya bayyana faɗa masa, to gaskiya yana yi. Sakamakon akwai wasu hanyoyi ma da na zo na faɗa masa ce ga irin abubuwan da muke fama, ya ce to insha Allah in je in faɗa wa mai honorable commissioner, ya ce to shikenan ba komai, Allah da za a duba, Allah ya muna fata Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Da yake karɓar sabon ango a jam'iyyar ta APC, gwamna Malam Umar Namadi ya ce shigowar wakilin mazaɓar Fagam zai bawa jam'iyyar APC damar samun ƙarin ƙuri'un da ta rasa a zaɓen shekara ta 2023.
Tafowar wannan mazaɓa ta Fagam, wanda yake rabi ne daga cikin yankin ƙaramar hukumar Gwaram, wato ba ƙaramar nasara muka samu ba. Wannan yana nuna mana cewar idan a wancan zaɓen mun samu ƙuri'a 20,000 a ƙaramar hukumar Gwaram, to ina da tabbacin cewar zaɓe na gaba za mu samu ƙuri'a 50,000 a ƙaramar hukumar. Saboda haka wannan ba ƙaramar nasara ce a gare mu ba. Ina kira ga shugaban jam'iyyar APC na wannan shiya da waɗannan mutane ka miƙa su ga shugabannin jam'iyyar APC mazaɓar Fagam domin a karɓe su, sun zama 'yan uwanmu kamar da su muka fara jam'iyyar APC. Babu zancen bambanci, duk abin da za a yi a jam'iyyar APC to ma suna gaba-gaba da su za a yi.
Gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi kenan. Irin wannan matsaloli na zirarewar magoya baya ya sa tuni magoya bayan jam'iyyar PDP irin su Nasiru Laraba ke bayyana mamakin su kan yadda shugabannin jam'iyyar tasu ta PDP suka shiru duk da rasa magoya baya da jam'iyyar ke fuskanta.
Shugabanninmu na jam'iyyar PDP ya kamata su miƙe a tsaye tun kafin yaƙi ya ci su, yaƙin kuma iya dab da cin su. Dalilin da yasa na faɗa haka, kowa ya naɗe hannunsa ya zuba ido she karɓar 'yan jam'iyyar PDP kawai ake yi zuwa jam'iyyar APC. Yau ka ji dan majalisar Fagam ya fita, yau ka ji dan takarar majalisa a tarayya a matsabar Gwaran ya fita, gobe ka ji 'yan takarar kansuloli a Dutse sun fita. Kullum ta Allah ya wankan 'yan jam'iyyar PDP zuwa APC ake, amma ko a jikin shugabannin jam'iyyar PDP.
Amma suna cewa fa za su dawo.
To za su dawo ina? Da za su dawo suwaye suka shigo? Ne abin tambaya. Saboda haka mu abin da muke magana ko abin da muke so mu ja hankalin mutane su sani cewa duk wannan abubuwan da suka faru ko suke faruwa, ina kyautar da san waɗannan shugabannin haka suke so. Wancan ya fita, an ce wancan ya fita, an ce ala raka taki gona. Kuma duk ba ma wannan ne barazanar ba, barazanar shine waɗanda suke fitan nan suna kafa hujjoji da abin da gwamnatin Jigawa take yi. Suna cewa ana aikin ruwa, suna cewa ana aikin ilimi, uwa uba sun ce ana aikin lafiya. Yanzu ka je ka asibitocin da muke da su a jihar Jigawa, ko ba komai daga cikin da a wasu zaka fahimci wani abin akan daidai suke yi. A yanzu harkar lafiyar nan idan ka ɗauke ta, daga Kano ne ake zuwa Jigawa koyan yadda ake tafiya da harkokin lafiya, haka daga Bauchi, haka daga Katsina, haka daga Zamfara ko daga Yobe. So irin waɗannan abubuwan, yadda ma'aikatan lafiya take ɗiban yara, yadda ma'aikatan lafiya take bada horo, yadda ma'aikatan lafiya ko kuma jami'an ma'aikatan lafiya, musamman kwamishinan ma'aikatan lafiya, suka tsaya don karewa gwamna mutuncin
su. Ce ba sabon abu ne ba a zo koyan aiki.
Sabon abu ne a yi tawassali don ma'aikatan lafiya tana yin abin da ya kamata na ɗiban yara aiki, a yi tawassali da wannan a riƙa ficewa ko ana zare mana mutane daga cikin jam'iyyar PDP suna koma APC, kuma shugabannin PDP sun naɗe hannu saboda haka suke so.
Nasiru Laraba kenan. Daga nan sai mu je kan matakin da gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi ya ɗauka kan sauya wasu kwamishinoni ma'aikatu, abin da ya fara jefa ayar tambaya daga magoya bayan jam'iyyar hamayya ta PDP. Ga dai Yahaya Ahmad mai lakabin ya harka.
Abin da muka so mu gani, idan ka ga abin da bai wa 'yan Jigawa daɗi ba, ko kuma kana zargin wani da taɓa dukiyar al'ummar jihar Jigawa ko sama da faɗi da dukiyar al'umma, kamata ya yi ka cire shi ka kawo wani ka sa a gurin. Amma wannan salon na ka ɗau wancan kame da hitan, ka ɗauko wancan kame da hitan, ba hi zai sa 'yan Jigawa su yadda cewa gwamnatin ka tana kan
Amma bai saba ka'ida ba, ana ganin jihohi daban-daban
kamar yanna muke da tabbacin da yardar Allah 2027 za mu kada gwamnatin ka, haka muke da tabbacin cewa duk mutumin da idan yayi ba daidai ba ka zo ka cire shi daga kan wannan kujera ka kawo wani, za mu yadda cewa ka yi daidai. Kuma abin da muke faɗa a siyasa, in dai har wancan kwamishinan ya yi abin da zaka cire shi ka kawo wani, misali ka ajiye wani a gurin dan tunanin cewa wai kana so ka kawo gyara, to Ina makomar kwamishinan ilimi?
Wai zargi kuke ne?
Wannan ilimin jihar Jigawa ya taɓarɓare, makarantu babu malamai, ɗalibai babu kujerun da za su zauna su yi karatu. Ina makomar kwamishinan lafiya? Wannan idan ka je asibiti babu magani.
Amma wani na cewa fa duk waɗannan abubuwa an yi shi ne ba ta siyasa ba kamar yadda kuke ɗauka.
babu duk wani Maganar ita ce mu abin da muke so mu tabbatar wa mai girma gwamna shine a matsayin mu na yan Jigawa na muke bibiya ko muka san me ya damu talakawa, ya kamata a ke fitowa ana yin abin da zai daidai da talaka, a cire su a canja su da wasu kamar yadda shi ma za mu canja shi a zaɓe mai zuwa.
Shi ya ce muku zargin sa yake?
Zargi ne, tunda in ba zargi ko kuma idan wani abu ne tsakaninka da su yasa ka zo kai wani ke wannan hukuncin, wannan mutumin da ka ɗauke daga kan kwamishinan ƙananan hukumomi, domin duk ɗan Jigawa ya yarda cewa ɗan APC shi wannan kujerar yake amfana, kuma ka cire ta ka mai da shi gurin da ba za a samu komai ba.
Ba da iya masu hamayya ba, ko da su ma 'yan jam'iyyar APC irin sa Tahir Laraba na mai shawartar gwamnan da cewar kamata ya sallami wasu kwamishinonin, musamman ma waɗanda suka gano ba sa tallafa a 'yan jam'iyyar APC.
Duk mutumin da aka fuskanci an bashi wani role baya amfani da damar da aka bashi ko kuma yana yin wani abu a bisa kuskure, a canja masa position da ake ganin shine daidai da shi.
Amma kuna nufin zargi ne yasa aka yi wannan, ba wai kawai an yi ne domin kyautata ayyukan gwamnati ba?
Babu maganar zargi, Nura. Mai girma gwamna, 'yan jihar Jigawa su nema farin ciki da kai bisa yadda ka ɗauko mulkin ka bisa adalci da gaskiya. Mai girma gwamna, daɗin daɗi kiran da muke a matsayin mu na 'yan jam'iyyar APC kuma a matsayin mu na wanda muke ganin koke-koke. Mai girma gwamna, akwai kwamishinonin da ba canja su ya kamata a yi ba, gabaki ɗayan su ma kore su ya kamata a yi. Mutanen da suka wahalta wa APC, mutanen da wasu ma idan sun je ofis ɗinsu ake musu laƙabi da sunan 'yan jagaliya, waɗannan mutanen ba 'yan jagaliya ba ne, Nura. Lokacin da ake cewa a fito kamfen ko a zo a harkar siyasar nan, su suke sawa a gaba a matsayin su ne ake ganin ba sa shakkar su tallata duk wanda ya kamata a ce su tallata a matsayin su. Akwai mutanen da kwamishinoni da yawa an ba su a gwamnatin nan, gani suke kujera ce aka ba su daga su sai 'ya'yansu.
Kamar suwa?
Akwai su suna da yawa. Kaga wallahi barin gaya maka, mun daina rufa rufa, mun daina shakkar kowa. Dan haka mai girma gwamna, muna sake kira gare ka a duba mutanen da ake ganin za su bata maka, ka duba mutanen da ba san darajar wanda suke kare maka daraja ba, a yi wajarar da su daga gwamnati, domin ya kamata waɗanda suke da mukamai na gwamnati a nan su sani cewa duk abin da suke yi fa ana kallon su.
A Tahir Laraba kenan daga jam'iyyar APC. Daga nan bari mu je taron makon ƙungiyar ma'aikatan jinya da unguwar zoma na duniya da aka gudanar a asibitin gwamnatin tarayya da ke Birnin Kudu, wanda aka karrama wakilin Birnin Kudu a zauren majalisar dokokin jihar Jigawa, Honorable Muhammad Kabiru Ibrahim, kan gudunmuwar da yake ba wa fannin a matsayinsa na tsohon mamba a wannan ƙungiya. A cewar Sagir Magaji, shugaban ƙungiyar ma'aikatan jinya da unguwar zoma reshen asibitin gwamnatin tarayyar, ya bayyana makasudinsa na karrama waɗanda ke ba ƙungiyar goyon baya.
Akwai dalilin da sa aka masu musamman shi Muhammad Kabir Ibrahim, dukan sun ba da contribution a shi kansa ci gaban shi nursing profession a Nigeria, especially a yanda suke Jigawa State. Shi Muhammad Kabir Ibrahim dan Jigawa ne kuma ya aiki a Aminu Kano Hospital, so mun ga contribution da ya ba muka recognize din shi. To akwai kuma sauran wanda aka recognize wanda ba za ga medical doctors ne, su ma irin yanayin contribution da suka bayar shi wannan harka ta nursing profession yasa aka appreciate din su. Shi Malam Abubakar da aka bashi, he has been chairing this committee for almost 5 years. So da haka ya kamata a recognize din shi kuma a bashi award na abubuwan da yi.
Kada shi ma dan majalisa mai wakiltar karamar hukumar ta Birnin Kudu, Honorable Muhammad Kabir Ibrahim, ya bayyana wannan karramawa da aka yi musu a matsayin abin da zai ƙara taimaka musu wajen ribanya goyon bayan da suke bayarwa.
A sha Allah da ikon sa yau sun karrama ni a matsayin mutumin da yake da fashion a kan jagoranci na al'umma. So ba abin da zan ce sai dai Allah ya saka da alkhairi, kuma ina jin a raina cewa yau wata muhimmiyar rana ce a gare ni. Saboda haka ina godiya mara adadi, domin shi wannan aiki na aikin jinya aiki ne wanda yake aiki ne na lada. Duk abin da kake kullum cikin lada kake. So Allah cikin ikonsa, duk da haka waɗannan mutane suka rarrage lokutan su, suka zo suka haɗa mu a nan, suka samo kyaututtuka suka ba mu tare da ni da ƴan uwana a wannan guri. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Na gode, ba abin da zan iya cewa sai
Wani ƙarfin gwiwa za ka ji da wannan karramawa da suka yi ma, wataƙila gudunmuwar da ka bara baya?
Na samu ƙarfin gwiwa sosai, domin duk inda aka ce an kira ka a shugabanci an ƙara maka ƙarfin gwiwa ko an baka wata lambar yabo, ana nunawa cewar wannan shugabanci da kake yi, al'ummar da suke tare da kai suna jin daɗin al'amuran da yadda kake tafiyar da wannan shugabanci naka. Kuma su ma da suke cikin ɗakin asibiti suna kula da marasa lafiya, suna tabbatar da cewa yes, lalle Muhammad Kabir Ibrahim yana performing well a wannan abu da muka tura shi. Saboda haka Allah ya saka da alkhairi, ina jin daɗi, ana ƙara min ƙarfin gwiwa. Kuma yanzu in Allah da kamar da nake faɗa, duk irin taimakon da suke buƙata daga gare mu a matsayin mu da wanda muke mun shiga cikin harka ta Shugabanci na majalisa, in Allah da za mu taimake su iya taimakon mu da yadda.
Honorable Muhammad Kabiru Ibrahim kenan. Majalisar Kano domin ɗauko kalaman Lawan Na'ama gyaran ya da ke yabawa da salon jagorancin gwamna Malam Umar Namadi bayan shafe tsawon lokaci ba a ji muryarsa ba.
Mutumin da yake sauraron na ƙasa i saurari na sama, kuma ibibiyi haƙƙin na ƙasa, ibibiyi haƙƙin na sama. Saboda haka mai girma gwamnan jihar Jigawa yana ɗaya daga cikin gwamnonin da suke burge mutane sakamakon irin mabiyansa, irin jajirtattu irin su Bala Idi Kazaure, kamar yadda nake ba musu, saboda ka ɗebo 'yan siyasa a kusa da kai masu kula da talaka, masu taɓa mutane, masu mu'amala da mutane na sama da na ƙasa ko ina. Dan haka ake son ɗan siyasa ya tafi da 'yan siyasa. Dan haka gwamnan jihar Jigawa sai icura wajen burge mutane da taɓa na ƙasa da na taɓa na sama da kuma bibiya haƙƙin jama'ar Jigawa. Saboda haka yanzu kaga Jigawa ta canja, an samu ci gaba.
Me ya jawo aka ji Lawan Na'ama bayan ya ɗau tsawon lokaci ba a ji muryarsa ba sai yanzu ya bayyana, ko wani abu ya faru ne?
Ka san mu da in muka ga gwamnati ba ta tafiya kan daidai sai mu jari shiru, amma yanzu ko wannan Malam Umar Namadi ya burge kowa kuma yana burge kowa akan yadda yake bibiya, saurari na ƙasa, saurari na sama. Ake so ta kula da al'umma, ta ji koken al'umma kuma ta tausaya al'umma. Irin su Bala Idi Kazaure, FA Interparty, wa'annan mutane ne masu mu'amala da mutane kuma 'yan siyasa masu sauraron mutane, wanda za a yi maka mutuwa ka je, za a yi ɗaurin aure, za a yi maka suna, ko ma ba su je ba saƙonsa ya je. To irin wannan shine 'yan siyasa masu taɓa mutane.
Lawan Na'ama gyaran ya kenan. Daga nan bari mu leƙa ƙaramar hukumar Buji, inda muka jiyo shugaba Turaki Lelan Kudu da ke nuna rashin jin daɗin Fulanin yankin kan yadda ake raba mukamai ba tare da sanya su ba. Sai dai ya fara ne da yi wa gwamna bangajiya.
Allah ya kawo ki karamar hukumar Boji ranar Ladi wancan wanda ya gabata da gwamna da Mustapha Makama Kyawa da baban gida Umar Garba. Da fatan Allah ya sa sun koma gida lafiya. Mun yi kira da gwamnatin jihar Jigawa da Umar Namadi Dan Mudi kamar yadda muka yi kira kwanaki, Allah ya sa kuma ya zo ya gane wa idonsa a karamar hukumar Boji. Kuma mu Fulanin Boji kafin ya zo ranar Asabar, shugabanninmu na Kautal Horin ci Allah da Joda Jam duka sun tara mu, sun yi mana nasiha akan cewar bakonmu ne, mu karɓe ki hannu biyu, Allah ya mai da shi gida lafiya. Alhamdulillah, kaga gwamna ya gani wani abin da karamar hukumar Boji ta nuna wa dan majalisar mu a Alhaji Sale Baba, kuma daga ciki babu Fulani. Mun gode wa Allah, mun gode ƙungiyar ya ce Allah da Kautal Horin domin da Joda Jam ɗin nan haka Allah ya saka musu da alheri.
Ko dama mai korafin naku ne?
Korafin mu dama akan cewar karamar hukumar Boji ta sa Fulani karamar hukumar Boji cikin harkokin gwamnatin jihar Jigawa, domin gwamnatin mai adalci ne kamar yadda take tafiya da Hausawa da kowa da kowa. Kuma dama kamar hukumar Boji yare uku ne, daga mu Fulani sai Hausawa sai bare bare. To amma sai aka ware Fulani gefe, duk abin da ake ciyamomi na ƙananan hukumomi, sakatarori ko kamsiloli ko shugaban da bega a karamar hukumar Boji mai mazaɓa 10 akwati 117 babu dan Fulani da shugaban kujera ɗaya. Mu kuma mun fi son kowane laifi za a yi a ce mun ɗora wa ɗan uwanmu ba Fulani.
Shugaba Turaki Lelan Kudu kenan daga karamar hukumar Buji. Ranar karamar hukumar Dutse da gwamna Malam Umar Namadi ke shan yabo bisa irin tallafawar da yake hukumar kula da alhazan jihar, kamar yadda Bello Garba Aliyu mai lakabin Wali Garu ke bayyanawa.
Kuma a satin da ya gabata muka ga mai girma gwamna ya ƙara sahalewa hukumar alhazai ta jihar Jigawa akan wannan kati da aka ce za a bayar, domin mun tabbatar cewa alhazai za su sha wahala mutukar aka ce sun je Saudiya da kati. Mai girma gwamna ya ɗauki wani kuɗi ya saka a ma'aikatar alhazai domin a tabbatar an ba wa kowanne alhaji dala tun daga gida Najeriya. Wannan ba ƙaramin abin alfahari bane, kuma muna yaba mai girma gwamna. Duk da alhazai mun ji suna ta addu'o'i, musamman shi shugaban alhazai na jihar Jigawa Alhaji Ahmed Umar Labba, yadda yake ta faɗi tashi yake ƙoƙari wajen ya tabbatar da cewa duk wani hakki da mai girma gwamna ya bayar ya sauke shi, kuma ya farantawa al'umma, musamman su alhazai da za su wakilce.
To amma wannan kana ganin ba nauyi bane dama da ke kansa, haka ake tsammani, ko ba shi bane wanda aka zaɓa yayi?
A to ai nauyi ne, amma shi nauyi idan ka sauke ma kayi abin a yaba maka, domin shi mai girma gwamna ba shi da buri a kowane lokaci. Idan ka duba ma'aikatu daban-daban, burinsa shine ka zo ka kwatanta gaskiya. To sai Allah ya sa kuma ya ƙara haɗuwa da jajirtacce mutum mai amana, shi Ahmed Umar Labba, shugaban ma'aikatar alhazai ta jihar Jigawa. Idan ka dawo ma'aikatu daban-daban, haka mai girma gwamna duk ma'aikatar ya tabbatar da ana aiki, sai ya tabbatar da ya ba wa mutane masu amana, mutanen da suka san darajar al'umma, wa'anda za su kawo jihar Jigawa ci gaba.
Bello Garba Aliyu kenan. Daga nan sai mu je karamar hukumar Birnin Kudu da mai ba gwamna shawara kan harkokin ilimi mai zurfi a karamar hukumar Alhaji Bashir Ibrahim Mango, gwamnan matasa, ke shan yabo ta bakin Abubakar Dagaji bisa tallafin da yake wa al'umma.
Inda yake tire-tire da jama'a, ya ɗauke mu mun kai ziyara ofishin jami'an tsaro inkiya Karambani Jawo Yaro domin Inda muka je muka gani daɓensu ya farfashe, mai girma gwamnan matasa nan take ya ba da gudunmowa, aka daɓe, aka kawo leda, aka cimfiɗa musu, aka kawo siminti, aka tallale wannan gurin na mai girma gwamna. Gwamnan matasa, Allah ya saka masa da alkhairi. Gaskiya ya ba da wannan gurin ya inganta. Allah su mai taimaka musu irin aikace aikace da suke bayarwa, musamman a harkar tsaron su. Allah ya kare su da kariyarsa. Mai girma gwamnan jihar Jigawa, mu da ashe ana taimaka, ana samun mataimaka na musamman irin wannan Bashir Mango, gwamnan matasa, kulliya ta biya kuɗin sabulu. Da ba inda zaka je, kowace karamar hukuma tana da mataimaka na musamman da masu ba da shawara, amma mu mataimakinka na musamman a harkar ilimi, Bashir Mango, gwamnan matasa, ya fi sauran mataimakanka na karamar hukumar Birnin Kudu, kai jihar Jigawa ma baki ɗaya. Ba mu ji wanda yake zuwa yana yi cewa ga wannan abun da SA ɗin nan yake yi, sai dai Bashir Mango. To Allah ya saka masa da alkhairi. Mai girma gwamna, wannan bawan Allah a riƙe shi ba don komai ba, wannan gudunmowa da yake bayarwa, duk inda ka shiga kana kai shaida ne, kana ga inda yana binka, domin yana ba da gudunmowa ga matasa jihar Jigawa, ba ma iya karamar hukumar Birnin Kudu ba ko sanatoriya ɗin Dutse.
Daga karamar hukumar ta Birnin Kudu, shi ma Sadiq mai matasa ya ba gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi yake bisa ziyarar da yake kaiwa ƙananan hukumomi, tare da ya ba tsohon wakilin Birnin Kudu da Buji, Honorable Engineer Magaji da Aliyu.
Karamar hukumar Guri sun fito kwansu da kwarkwata sun tari mai girma gwamna, sun ce Malam Umar Namadi yana kan daidai kuma sai ya koma da yadda Allah 2027. Haka zalika jagora Injiniya Magaji Dawo Aliyu, BSc, MSc, PhD, MNI, jagoran fita kunya talakawan Najeriya. In Allah da sai ka yi sifika, hasada kuma taki ce, ka ci gaba da haƙuri, da yadda Allah sai ka dawo 2027. Torchlight batir ɗinta ya mutu. Na gode wa Allah da wayancan direbobin wanda ake fakejin da ku, ake sa fasta da bana a motocinku, ake zuwa ake cewa siya muku motoci akai. Kun gane gaskiya, kun dawo kun ce tafiyar baba baffa baffan mu maganin ku kanmu za ku. Kun gane cewa coge ce. Dama mun gaya muku cewa za su dawo, domin mutanen nan masu ilimi ne, direbobi masu da'a ne, masu mutunci ne, masu sanin ya kamata ne. Baffa da yadda Allah sai ya dawo 2027.
Sadi mai matasa Birnin Kudu kenan. Shi kuwa na Maliya mai dama na jam'iyyar hamayya ta PDP, gazawar jam'iyyar APC yake bayyanawa kamar da yadda aka saba jinsa.
Gwamnatin APC ta gaza, domin yau talaka ya sayawa ɗansa ilimi a jihar Jigawa saboda karya ɓangaren ilimi. Yanzu ka dubi makarantar nan ta Mega wacce take birnin Dutse, duk watan duniya talaka sai ya saya a ɗansa ilimi, sai ya biya ton ₦10,000 duk watan duniya. Yau ka duba 'ya'yan talakawa, in ka je firamare ɗin nan ta zai, ɗan talaka a rairayi yake karatu. In ka je Yalwawa, ɗan talaka a rairayi yake karatu. Duk makarantun nan na firamare in ka zaga, ɗan talaka a rairayi yake karatu.
Na Maliya, ana ganin fa kamar abin da ma ba siyasa ba, ko ne ma kuke ku siyasantar da shi.
To yanzu ka duba girma irin na Yalwawa, iya firamare ce da sakandare, ba wata makaranta babba wacce talaka zai kai ɗansa.
Amma ba akwai wasu a kusa da su ba?
Yau in ka zo ɓangaren lafiyan nan, talaka sai ya siya magani da kuɗinsa, farasitamol sai ya siya, aihuwa lafiya babu.
Ina wanda suke cewa suna yi kyauta.
Komai an kasa wa talaka. Nura, abin tausayi, yau in ka kalli ma'aikata yau duk rabi 'yan kashuwal ne, kuma abin tausayi wai ₦7,000 za a baka. In ka zo DCDA 'yan kasuwal ne, in ka zo asibiti 'yan kashuwal ne, in ka zo sakatariyar jiha 'yan kashuwal ne, in ka je ma'aikatar ruwa 'yan kashuwal ne, kuma abin mamakin albashin 7,000 an kasa taimakon su.
Hanya na Maliya, wani ba zai ce hamayya ba.
Yau Nura, ka kalli 'yan fansho, ina yaba iyayen gidana irin su mai girma shugaban mazaɓar Katika da mai girma ɗan Azumi Waza da mai girma Alhaji Ibrahim Halimbe da Alhaji Lukman Wurno, sabon shugaban jam'iyyar PDP na Birnin Kudu Local Government. Ina yaba mar jajirtacce wanda yake wa APC ta mutu a ƙaramar hukumar Birnin Kudu.
Na Male mai nama Galadimawa kenan. Makarkare da kalaman ya sai kawo Burtulan da ke yabawa jagororin karamar hukumar Dutse bisa irin himmar da suke wajen samarwa jam'iyyar APC karin magoya baya.
Yaba shugaban karamar hukumar Dutse Dr. Sibu Abdullahi na ayyukan alkhairi da yake koyi da su ga mai girma gwamna. Yau ya zama wajibi mu fito mu yaba dan majalisar jiha Honorable Tasi Soja, wanda ya zama zakaran gwajin dafi a cikin dukkanin 'yan majalisun jihar Jigawa. In aka yi la'akari da irin ayyukan alkhairi da yake gabatarwa a wannan karamar hukuma ta mu ta Dutse. Da wannan nake ba shugaban ƙungiyar Dillalai Alhaji Suleiman Ibrahim Bakin Jeji. Na farko, ƙoƙarin da Bakin Jeji yake, yanda yake zakulo mana tsakuran 'yan jam'iyyar PDP suke dawowa jam'iyyar APC. A wannan satin da ya gabata mun ziyarci mazaɓu guda.
Uku da suke ƙaramar hukumar Dutse. Na farko mun je can, mun je Albaya, mun je Dindibis. Wannan mutane da shi daga Ladiman Baura, mun ga yadda suka fito da mutane, aka zo aka karɓe su, aka bayanai masu
Suna cewa fa ba 'yan jam'iyyar kuke karɓa ba.
Yau misali na farko zan baka Sabo Eka da muka ɗauko shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta jihar Jigawa, kowa ya gamsu Sabo Eka jagora ne, kowa ya gamsu Sabo Eka mutum ne mai al'umma, kowa ya gamsu Sabo Eka mutum ne mai kawo mutane. Haka idan ka ɗauki irin Salon Ubani, haka idan ka ɗauki Komare Galamawa. To irin waɗannan abubuwa da mai girma gwamna ayyukan alkhairinsu da yake mutanen nan suke hange suke shiwa wannan jam'iyya, ya zama wajibi mu yaba shugaban ƙungiyar dillalai na haƙuri da yake ya shiga birni da loko ya zakulo mana 'yan jam'iyyar PDP fitattu waɗanda za su ba al'umma gudunmawa a shigo mana su jam'iyyar APC. Da wannan nake yaba wa mai girma kwamishinan gona, wanda wannan bawan Allah kwamishinan gona ya zama zakaran gwajin dafi a cikin kwamishinonin jihar Jigawa. Da wannan nake yaba kuma Professor Isa Yusuf Tamo akan ayyukan alkhairi da yake musamman a harkar ilimi ta jihar Jigawa.
Sai kawo Burtulan kenan daga jam'iyyar APC. A madadin dukkanin abokan aiki, Muhammad Aminu Umar Shawajo, Basiru Ibrahim Garu da Sani Shafi'u Katanga, sai injiniya Salim Suleiman Kafin Fulani da GI Suleiman da suka sarrafa na'ura. Nura Garba sunana da na shirya na gabatar nake cewa mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.